To wallahi hadisi ingantacce, duk mutumin da ya bar sallah lafiyansa lau, ba uzuri na shari'a, har lokacin ta ya wuce, malamai mafi yawa sun tafi ko yayi ba ta da ƙara'i, ko yayi ta ma Allah bai karɓa ba. Shine zance mafi inganci, kuma akai jamhur suka tafi. Duk mutumin da ya bar sallah azhar la'asar bai yi ta ba har ya kaman yanzu ɗin nan haka kawai ba uzuri shar'i, wai sai yanzu ne zai tashi ce zai yi azhar yayi la'asar. Azhar da la'asar sun fita ko ba su fita ba? Sun zama ƙara'i ko ga wanda uzuri ya kama. Mutum ya ƙi haka kawai ba uzuri na shari'a. Mun fahimta? In lokacin sallah ya fita bai da wannan sallan ba ƙara'i a kansa, ɗaya kenan. Don ba a ma yi maganar ƙara'in ba. Duk ƙara'i da kake ji ake faɗa ana magana ga mai uzuri ne, wanda bacci ne ya hana shi, uzuri ne ya hana shi, wanda na shari'i, wanda shari'a ya yarda da shi cikin uzurruka bai yi ba, to sai a ce ƙara'i ko? To amma inda gangan ne, malaman sun tafi duk wannan sallan na farko ba maganan biya ba, a ce a bayi magana a cikin biya ba. Mun fahimta? Ko ka biya shi kenan dai, wanda suka ce a biyan ka biya to shi kenan, amma kar ka ɗauka ta karɓu. Suka ce ba za ta karɓu sam. Yawan tubanka, yawan nadamanka, yawan gyara alaƙanka da Allah, wannan watakila ya sa Allah ya yafe maka. Amma akwai hatsari mai girma ƙwarin gaske. Ku duba la'asar fa, manzon Allah ce duk mutumin da la'asar ta kuɓuce masa, kun san girman hasarar da yayi? Kamar yayi hasarar duk dukiyansa. A ce da dukiyansa, da matansa, da ƴaƴansa, da uwarsa, da ubansa, da iyayunsa, da ƙannensa a rana ɗaya duk su mutu, dukiyansa duk ta ƙone ta halaka a rana ɗaya. Annabi ya ce to in zaka kwatanta hasarar wanda ya rasa la'asar, to da wannan hasarar shine watakila ya kusan yayi kama, ya kusan ya zo daidai kaɗan. Mutumin da ya rasa ahlahu wa malahu, la'asar kaɗai. Mun fahimci wannan jama'a? To akwai hatsari. Allah ya gafarta mana.